Wasallama. Wannan ita ce tsira. Idan abu biyun nan suka rushe, wallahi addini ba zai tsaya ba. Ku tsaya ku kare darajar manzo Allah, ku tsaya ku kare girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada ku kuskura wani ya turo muku wata shubaha. Kai ko ma magana ka ji an faɗa, in ka ji ba ta ba, in dai ta shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji ba mai daɗi ba ce, kakkai lakin, kakka goyi baya, kakka yaɗa. Don wannan shi ma barna ce. Wani ya je ya faɗi mummunan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai kuma ka dinga yawa mutane sharing, kana ta tura musu. To so kake a ji mummunan maganar? Kama ka taimaka wannan. Ko mutum ya je ga ana kona Qur'ani a Turai, sai ya ɗauko bidiyon yana ta tura mutane. Duk mummunan abu da za mu ƙaurace ma duk wanda yake faɗan wata magana da bamu gamsu da ita ba ga Allah, ko bamu gamsu da ita ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da za mu ƙaurace musu, mu ƙaurace shafukan su, mu yi reporting ɗinsu, da yanzu an daina irin waɗannan abu. Dan wannan banda wannan shiriritar da aka samu na gidan shedan ba ƙofa, social media, da ba dan an samu wannan ba, ba za ma ka taɓa jin labarinsa ba. A gidansa, unguwarsu ma ba za a san shi ba. Amma saboda mutane kullum so suke su ji sabon abu, shi yasa ake ba da ƙofa hakkunan ka ya je maka irin waɗannan ɗanyen maganar. Mutum ya yi katobara wanda ya kamata ka ce subhanahu haza buhtanun azim, laula isami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka haza buhtanun azim. Lokacin da aka mana na Aisha kage, Allah ya ce me yasa da kuka ji ana faɗa ma ba ku karkaɗa kunnuwanku ba? To in har za a wa na Aisha kage, Allah ta'ala ya zargi wanda suka jima. To ina ga ana faɗan magana mummuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har kana saurare, har kana hikaya, har kana yaɗawa. Yanzu ba dole kafirai su mana dariya ba. Kullun ya kowa yana ta neman ya ga wancan ya zagi Annabi, wancan musulmi ya zagi Annabi, wancan ya zagi Annabi, wancan ya, kullun abin ya zama kamar wasa. Annabi abin wasa ne? In kun ce wane yayi, to ma wane yayi. In kun ce wane yayi, to ma wane yayi. Kenan nan gaba karatuka mutane za a yi ta bi kenan, a yi ta bi, a yi ta bi, a yi ta zakulo inda mutum ya ɗan yi kuskure ko ya katobara ko ya sakin ko ya lafazi ya kubuce masa, sai a ce ya zagi Annabi. To kaga aka buɗe wannan ƙofar, duk gaba ɗaya sai a koma ana mana dariya, muna ta tuhuman junanmu da zagin Annabi. Yo masu karantarwa ai dole kowa za a samu wani kurakurai a cikin karantarwarsa, ko a samu sakin baki ko lafazi ya faɗe shi ba daidai ba, musamman masu yin fassara. Masu yin fassara, kun san ita fassara ita ma ilimi ce. Yanzu mutum kawai da ya je ya yi digirinsa ko ya yi masa ko ya yi PhD ko ya zama profesa, sai ya ɗauka zai iya fassara Alƙur'ani zuwa harshen Hausa. Bayan ka yi wannan fa, ko a hadisi ko a Ƙur'ani ko a fiƙi ko a mai kai, sai kuma ka je ka koyi yaren da ake fassara wannan kalmar da shi. In ba ka ba, wata kalmar a Hausan da za ka je ka ɗauko ba ita ce za ta fassara wannan kalmar ba, ko kuma matsayin wanda za a yi fassara gare shi ba da irin wannan kalma ake masa nasa fassara. Bisa wanda suka yi karatun zaure, za ka ga kowace kalma ana koya maka ladabin yadda ake mu'amala da ita, sawa'un ta shafi Allah ko ta shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta shafi manyan mutane, ko ta shafi ladabi, ko ta shafi tarbiyya. Sai kaga ana ta ɓaɓɓoye maka wasu abubuwa, ana ta kakkauce su, ana ta kakkauce su, saboda kakka saba da jin batsa ko faɗan batsa. Ka duba dai zagaye ban ɗaki kaɗai. Ban ɗaki, ban ɗaki fa ɓoye kalma ne, ban bayan ɗaki. An san da za a ma sai a ce za shi bayan ɗaki, za shi ba haya, za shi kusfa, za shi bayan gida, za shi bayan gari, za shi makewayi, na zai je ya kama ruwa, zai taɓa ruwa, zai je ya uzuri, na za shi makewayi, za shi ya biya buƙata, zai je ya rage nauyi. Duk waɗannan ana yi ne saboda me? Tarbiyyar lafazi. Tarbiyyar lafazi. Ana ga guri ne da bai kamata ba. Sunan al'aura kuwa ka ga irin alkunyar da ake masa ba da yawa ba. Bisa da ka faɗe ta ƙararra sunanta na asali wanda yake a rubuce ko a Hausa ko a Larabci, sai aga kayi wani abin da za a yi ta kallon ka ana ga kamar kayi batsa. Sai dai a ta ɓoyewa. Ko? Duk wannan saboda bakinka ya saba da me?
Ya saba da ladabi. Isa mutum bai kai wannan ladabin ba, a wajen fassara zai ta sakin baki, za ta samun sakin baki. Kuma yanzu kaga irin wannan karatun na zaure da ake yin haɗe da tarbiyya, ake yin sa daga bango zuwa bango, ake yin sa ana yi ana gyara maka lafazi, ana yi ana kore maka kaza, ana yi ana maka alkunya kaza. Idan mutum ba ta nan ko bai koyi irin wannan ba, to lalle in ya zo fassara Alkur'ani sai an yi ta samun irin waɗannan kalmomin, ko ya zo fassara hadisi, ko ya zo yana bayani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi zai ga ai a Hausa wannan. Wasu ma ɗin kuma ma basu ma iya Hausan ba, basu ma ƙware a Hausa ba, basu ma taɓa karanta Hausa, basu ma zauna cikin inda Hausa take gangare aka koya musu ita ba. Kuma ita ma Hausa a ta fassara fa daban take. Kuma Bahaushe Allah ya bashi basira, Allah ya bashi ilimi da zaka'i. Duk kalmar da ya ga za ta bashi wahala sai ya mai da ita balarabiyar bahaushiyar kalma sai ya wuce. Mafi yawan kalmomin addini za ku kula, Bahaushe baya wahala, mayar da su yake Hausa Larabci. Aka ce aljanna, ya ce aljanna. Aka ce aljani, aljinnu, ya ce aljani. Aka ce alkabaru, ya ce alkabari. Aka ce asiraɗu, ya ce siraɗi. Aka ce almautu, ya ce mutuwa. Aka ce almala'ikatu, ya ce mala'ika. Aka ce al'imanu, ya ce imani. Na? Aka ce annabiyu, ya ce annabi. Na? To, aka ce almu'addibu, ya ce modibo. Aka ce almu'allimu, ya ce mallam. Aka ce alƙalamu, ya ce alƙalami. Aka ce addawatu, ya ce tawwada. Aka ce allauhu, ya ce allo. Na? Aka ce algaragis, ya ce algaragis. Aka ce alka'aka'u, ya ce alkaki. Aka ce aljubba, ya ce alkyabba. Aka ce al'ibra, ya ce allura. Aka ce almaƙasu, ya ce almakashi. Aka ce almuhajir, ya ce almajiri. Aka ce albasalu, ya ce albasa. Kenan ya hutar da kai. Aka ce aljaibu, ya ce aljihu. Kenan. To in kaga kalma za ta wahalar da kai, faɗe ta da larabcin, larabta Hausa kawai ka wuce. Tunda baka yi fassara ba, yadda ta zo aka ka faɗe ta sai ka wuce, kowa gane ma'anarta. Amma in ka san za ka yi kalmar da ko da a yarenka ba ladabi a faɗe ta, to duk manya ba a jingina musu ita. In ka jingina su, kayi rashin ladabi. To shi yasa yace dalilul ashjari wal ahjar qawluhu ta'ala: afara'aytumul Lata wal Uzza. Ku bani labari game da Lata da Uzza, wa Manata thalithatal ukhra, da kuma Manat wata ita ce thalithatal ukhra. To waɗannan ukun in ka kula duk sassaƙa ne, sassaƙo su aka yi daga dutse ko sassaƙo su aka yi daga itace. Ashe kaga asalin su dai itatuwan da aka yi su ne. Wa hadisi Abi Waqid al-Laysi qal: kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain. Mun fita tare da